وقالوا اتخذ الله ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا، وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 15 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina da shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa da baiwarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Jimeta a Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da haskakuwa da hasken wasu daga cikin ayoyi waɗanda Allah ya saukar domin su zama fitilla haske maganin duhu gare mu, su haskaka ƙwaƙwalenmu da tunaninmu da rayuwarmu da gidajenmu daidai gwargwadon yadda muka yi riko da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a wannan karatu da muke yi, ya karɓa mana kuma ya sanya zukatanmu suna yi ne don neman yardarsa shi kaɗai. Kamar kullum, shugaban majalisunmu a yau ma, mai girma gwamna da tawagarsa ko masu rufa masa baya, muna muku barka da zuwa, da sauran 'yan uwa gaba ɗaya muna muku addu'a ta alkhairi. Allah ya jibinci al'amarinku, Allah ya fuskantar da zukatanku da namu gaba ɗaya zuwa abin da yake so ya yadda da shi. Allah ya ba mu ikon riƙo da gaskiya duk inda muke, ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu da iyalanmu da arzikinmu da iliminmu da al'amuranmu gaba ɗaya. Allahumma amin. Kamar yadda aka saba, mukan ɗan waiwayi tambayoyi a taƙaice sai mu ci gaba. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, ya halatta ka zauna da matar da za ta ce ka sake ta in kana son Allah da annabi ko iyayenka? Wassalamu alaikum. Wannan ta maka ɗaurin minti.
Ma'ana sama da ƙasa. A sama tana tunkuɗa ka kai wani abu, sai ta haɗa ka da wanda an aka ambace shi dole zuciyarka ta yi laushi, Allah subhanahu wata'ala, kuma ta haɗo ka da san manzan Allah sallallahu, wanda san annabi kuma ibada ne sallallahu alaihi wasallam. A matakin farko, mace ta nemi saki ana zaman lafiya hakanan ba CDD ba saɗaɗa kamar yadda ake cewa, wannan haramun ne, bai halatta ba. Hakanan babu hujja, babu wani dalili mace ta nemi saki. Idan akwai wasu dalilai waɗanda suka cancanci a kalle su, to ba laifi ba ne idan ta isar da uzurinta ko bayananta zuwa magabata domin a tattauna a neman mata mafita. Amma dai ana zaune hakanan kawai mace ta yanke ko ta katse igiyar aure wacce Allah subhanahu wataala baya so a katse ta, wannan ba daidai bane. Kamar yadda aka buƙaci ko aka umarci namiji ya mutunta aure, ya mutunta matarsa, ya mutunta rayuwar auren, to duk yadda yake so ya mutunta wannan rayuwar, ba yadda za a yi ya iya kyautata mutuntawar sai abokiyar zamar ita ma ta ba da gudunmawarta. Saboda haka zamantakewa ta aure wata zamantakewa ce wacce kowa dole ya ba da gudunmawarsa daidai gwargwadon haƙƙin da Allah ya ɗaura masa a rayuwar aure. To idan ya kasance ita minista ta cikin gida, matar kenan, ta nemi a ruguza rayuwar, to kaga an samu damuwa kenan, an samu matsala. Shi yasa aka hana mata su yi wannan mummunan aikin, saboda zai riƙa kawo barazana na zamantakewa da rashin jituwa a gidajen aure. Wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu na wanda yake da alaƙa da tambayarsa, yana magana ne akan halarcin zama da ita. Zama da ita kam tunda ce in ta ko da za ta ce ka sake ta so biliyan 1, in dai bai kai sakin ba, tana nan sunan ta matarka. Saboda haka zaman yana nan halak malak, ka ci gaba da zama kuma ka ƙara dagewa karka yi sakin. Yawwa, a nemi idan ka ji mace tana ce maka haka, to a matakin farko bai kamata ka ce ai Allah ya tsine ma mai neman saki kaza kaza. Duk da hakan ne, amma abin da ya kamata ka fara waiwayan kanka, ka tattauna da ita, wai baiwar Allah, meye nayi da har za a nemi in yi saki, har ake jin ɗacin zama da ni? Kaga yanzu kana ƙoƙarin ka gyara kenan, waiwaye kenan adan tafiya. Saboda babu mamaki baiwar Allah nan akwai wani abin da kake mata wanda ƙila yake hayar da ita sama ba tare da kai ka sani ba, wanda yake ganin take ganin zaman ku kamar ba za ta ɗore ba ko ba zai ɗore ba. To abin da ya kamata sai ka waiwaye ta, me dalili? Idan ta fasa maka kwai ta yi bayani, to sai kai kuma ka dawo ka ga to waɗannan abubuwan ya kamata ka gyara su. Din gyara wanda ɗinke baraka shine abin da yake daidai, shine alkhairi. Amma kamar yadda na faɗa, ko da ta cewa a yi sakin, in dai ba a yi sakin ba, zaman yana nan, babu wani abin da zai taɓa shi. Wani ɓangare mai muhimmanci na wannan tambayar shine ba daidai ba ne ga macen ita kuma ta riƙa haɗa mijinta Allah da annabi cewa ya sake ta, alhali ta san ba gaskiya take so ta ƙulla ba, sannan ta haɗo shi da abin da zai sosa zuciyarsa na ambatan Allah da san manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, har ma a tsallaka a ce da iyaye. Wannan ya ce, malam, ina so kai mun ƙarin bayani akan hanyar da zan bi domin iya tafsirin Ƙur'ani bayan haddar Ƙur'ani. Malam, wasu littafi zan lizimta domin na iya tafsiri? Kai, wannan sai wata rana. Wannan ai karatu ne gaba ɗaya. So in za mu ansa wannan tambayar, kaga ba karatun yau kenan, kuma gaskiya bai kamata ba. Yayi haƙuri, Allah ya haɗa mu a gaba. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, na yi ma wata mata ƙazafi a bisa rashin sani. To amma daga yau Da jin wannan wa'azi naka na yi nadama, masha Allah. Na ja layi, ba zan sake ba. Allah sa kakka tsallaka layin wata ran. Na tuba, shin tuba na ya ce, shin tuba na ya yi, ma'ana shin tuba ta ta yi, ko sai na nemi wanda na yi mata ƙazafin in nemi gafararta? Tambaya mai matuƙar muhimmanci. Idan mutum ya kutsa cikin wannan laifi na yi ma wani ƙazafi ko wata baiwar Allah ƙazafi, abin da yake daidai shine a matakin farko ya nemi gafarar Allah. Ya nemi gafarar Allah kuma ya yi nadama akan mummunan laifin da ya yi, laifi ne babba kamar yadda muka ji bayani a ƙur'anance. Na biyu shine duk inda aka je aka ɓata sunan waccan baiwar Allah ko wancan bawan Allah, kaga yanzu an riga an ɓata sunanta ko an ɓata sunan shi. To akwai haƙƙi ka je ka ce to abin nan da na yi kai bayani jiya da shekaran jiya ƙarya kake. Kaga ka share ƙurar da ka watsa kenan ko ka tayar. Na uku shine neman gafarar wanda aka yi makazafi. To amma wani lokaci ba kasafai akan ci sa'ar samun damar a nemi gafarar wanda za a yi makazafin ba, ko wanda aka yi makazafin ba, ko ta sanadiyar kila ba za a ƙara haɗuwa da shi ba. To kaga wannan sai kai ta neman gafarar Allah, ba laifi ba ne. Kuma idan ka yi wani ihsani da niyyar Allah ya kai lada zuwa gare shi, kai ta nema masa gafarar Allah, duka waɗannan abubuwa ne masu kyau. Ko kuma ya kasance kana da dama haɗuwa da shi, amma kuma kana jin nauyinsa, duk tana yiwuwa. Ka je kuma ka ce masa jiya da shekaran jiya kai ne kai kaza. To abin da yake daidai a nan, yage rigar nauyi ake yi a aje ta a gefe, saboda nauyin idan aka yage rigarsa a nan aka yi afuwa aka yi gafara shi kenan ya wuce. Amma idan aka bari mutum ya je gaban Allah subhanahu wata'ala da haƙƙin wani ba tare da ya yafe masa ba, to kaga akwai matsala. Wannan lokacin ne kuma nauyin na gaskiya zai zo, nauyin kiyama kenan. Allah ya mana gafara gaba. Na'am, ina muka tsaya? Na'am. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Mun tsaya a daidai aya ta 27 a cikin wannan sura mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Mun yi bayanin waɗannan ayoyi a jiya, sai dai mun tsaya a daidai lokacin da muke ƙoƙarin ambatan wasu fa'idoji masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da waɗannan ayoyi. Wannan ɓangare na wannan surar yana ƙara tabbatar mana da manufar saukar da wannan surar. Suratun Nur daga cikin manya-manyan manufofinta shine siyanatul a'rad, kare mutuncin mutane. Kare mutuncin mutane. Kaga in ka tuno da al'amarin zina, ai kare haramta zina ai kare mutunci ne, haramta kazafi kare mutunci ne. To sai aka gangaro har aka kutsa shiga gidajen mutane, to a kare mutuncinsu, a kare mutuncin gidajensu. Mecece alaƙa tsakanin kare mutunci da asalin wannan sura ko ma'anan wannan sura ta Suratun Nur? Ashe daidai gwargwadon yadda muka himmatu wajen kare mutuncin kanmu da mutuncin 'yan uwanmu, to daidai gwargwadon yadda haske zai bayyana a cikin rayuwarmu. Daidai gwargwadon yadda albarka daga Allah subhanahu wataala za ta shigo cikin rayuwarmu. Duk lokacin da kuma kowa a cikin mutane bai damu ya keta alfarman wane, ya ci mutuncin wane ba, to duhu zai kutso cikin al'umma har al'umma ta rasa samun alƙibla ko kuma kyakkyawar madafa. Wannan ayar har wala yau tana ƙara tabbatar mana da cewa daidai gwargwadon imanin mutum, daidai gwargwadon yadda zai yi riƙo da umarnin Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan ayoyi, wanda wannan yana daga cikin sirrin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya buɗe umarninsa da cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyuta. Wani abu mai muhimmanci shine Allah ya ce kada ku shiga wani gida hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun nemi izini an ba ku izini ku yi sallama. To shin wanne ne a farko, wanne ne a biyu, a mataki na biyu? Izini zaka fara nema ko sallama zaka fara yi, ko da sallaman da izini duk abu ɗaya ake nufi? A hadithi ya inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam cewa neman izini shine ka ce assalamu alaikum a adkhul, amincin Allah ya tabbata a gare ku, in shigo. Kaga yanzu sallama ce a farko, neman izini a mataki na biyu. A nan kuma Allah subhanahu wataala ya gabatar da neman izini sannan sallama. To wanne za a ɗauka? Shin akwai cin karo tsakanin wannan ayar da hadithin manzo Allah sallallahu alaihi? Abadan babu cin karo. Malamai kullun idan aka samu aya da hadisi waɗanda a zahiri kamar suna cin karo da juna, to suna ƙoƙarin nutso cikin ma'anoninsu domin a haɗa su, sai su ce aljam'u aula min at-tarjih. Ma'ana haɗa nassoshin guda biyu a yi aiki da su gaba ɗaya tunda sun tabbata, shi ya fi alkhairi akan a fifita wani nasi a aje ɗaya. To ƙur'ani ba zai yi ka aje shi ba, hadisi ma ba zai yi ka aje ba matuƙar ya inganta, saboda shi ne mai bayani mai fashin baki akan ayar da ka karanta ɗin ko kake ƙoƙarin fahimta. Ya za a yi a haɗa? Yadda za a haɗa shi ne sai ka ce duk lokacin da mutum ya zo zai yana so ya shiga wani gida, to idan ya san akwai mutane a gidan, tabbas ya san ga mutane, to abin da ya kamata yi shine sallama zai musu, sai ya aiki da hadisi. Sallama zai yi saboda ya san in yayi sallama yanzu a ansa. Amma idan ba mutane, ya za a yi kai sallama ko baka tabbatar akwai mutane ba, ko kai sallaman ba ansawa za a yi. Misali, ka zo ne ka kwankwasa ƙofa, kwankwasawarka ita za ta sa a ji, kila ba sallamanka ba. To kaga yanzu kwankwasawa yanzu shine a matakin farko. Idan bayan ka kwankwasa ka ji alamar cewa akwai mutum, to daga nan misali shine sai kai sallama. Mun fahimta? Amma idan ka zo ka tabbatar akwai mutum, ko kila kana hango alamar mutum ta labule ko misali ko ta window, to a wannan yanayin sai ka ce assalamu alaikum, shi kuma sai ya ce wa alaikum assalam. Daga nan sai ya ce, sai ka ce da shi in shigo, sai ya ce ka shigo. Babu mamaki akwai inda ma ba za ka buƙaci cewa ka shigo ɗin ba, kawai sallama za ka yi. Kai ne kuka yi alkawari da mutum cewa ka zo gidana ƙarfe 10 na safe mu yi karin kumallo tare. Sai ya ce in ka zo za ka tarar da ƙofa a buɗe, kawai ka shigo, kana da izininka. So kawai in ka zo sallama za ka yi. Mun fahimta? To wasu daga cikin malamai sun fifita amfani da ayar Wasu kuma suka fifita amfani da hadisin, amma magana mafi rinjaye wacce take daidai kamar yadda muka ambata shine a haɗa tsakanin nassoshin guda biyu. Wata fa'ida mai muhimmanci a ƙarƙashin wannan ayar ta la tadkhulu buyutan. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi lafazin buyutan? Buyutan a Hausa ko a maganganunmu na yau da kullum shine a ce gida, ko? To a Larabci sunan ko kalmar gida ko sunan da aka raɗa ma gida ba kalma ɗaya ne kaɗai ba. Misali, za ka iya jin an ce sakan ko maskan, za a iya cewa manzil, za a iya cewa dar, za a iya cewa bait. Duka sunan gida ne. To amma a harshen Larabci, saboda tumbatsarsa da ƙarfin tattalin arzikin kalmomi, shi yana bambantawa. Kai kuma a nan gidan da yake estate ne ka ce gida, gidan police quarters ka ce gida, ko gidan ɗalibai ka ce gida, ko wanda yake da BQ shi ma gida, wanda yake da palace gida. To kaga wannan rashin ƙarfin harshenmu ne, amma a wajen Larabawa kowanne da bambanci. Sau da yawa a Larabci idan Larabawa suka ce bait, to suna nufin abu biyu sau da yawa. Gidan da ake sa ran ana kwana a ciki, li'annal bait minal baituta, kamar yadda Allah ya ce an ya'tiyahum ba'suna bayatan. Dare shine ake kira baituta, ko kwana da daddare, ko tafiyar da wani lokaci na dare. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa ma'ahum id yubayyituna, kaga sai amfani da lafazin ba'un da ya'un da ta'un, wanda su ne suke hada bait. Yubayyituna, lokacin da suke kulle-kulle da daddare. To inda ake yawan zama da daddare shine bait. Ashe inda kake hutawa baka zama da daddare, kila kawai kana ganawa da mutane ne, ba lallai a Larabci a kira sa bait ba. Sannan daga cikin ma'anoninsa a Larabci shine duk inda waje ne yake da rufi guda ɗaya, wanda a ƙarƙashin rufin nan ba a rarraba shi ba, kawai waje ɗaya a dunkule, to duka suna iya kiransa bait. Da wannan fassaran za ka iya gane cewa a Larabci ka saba ka ji an ce bait ana nufin gida, to wani lokaci za ka iya jin an ce bait amma gurfa ake nufi, ɗaki. Saboda haka a nan la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum ba gida kadai ake nufi ba, har ɗaki. Mun fahimci sirrin da yasa na bambanta mana tsakanin waɗannan ma'anonin. In ka koma misali estate, gidan da yake babban gida sai gidaje ƙanana, to shine ake kira maskan ko sakan. Ko kuma gidan da na wasu mutane ne da aka sani, misali 'yan makaranta, a'a police, sojoji, kaza, to irin wannan gidajen sakan ake kiran shi, ba za ka ce bait ba. Inda za mu ɗan ƙara kutsawa cikin ƙur'ani za ka bankaɗo wannan sirrin. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah ya ma ƙudan zuma wahayi cewa an ittakhidhi min al-jibali, ki riki duwatsu da ƙarƙashin bishiya su zama nan ne gidanki. To kaga sai ya kira wannan wajen da za ta kutsa duk da ƙanƙantansa, ya kira shi gida. Sannan Allah ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Gida mafi rauni wanda bai maganin komai shine gidan gizo-gizo. To amma akan tururuwa kuma sai Allah bai amfani da bait ba, sai ya amfani da kalman sakan. Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun.
Sai wata tururuwa da ta ga tawagar Annabi Sulaiman suna tahowa, sai ta ce, ya ku ayarin tururuwa, udkhulu, bata ce buyutakum ba, sai ta ce udkhulu masakinakum, ku shiga ‘yan ƙanana ƙananan gidajenku. Duk inda ka ji an ce sakan ko masakin, ‘yan ƙanana ƙananan gidaje ne wanda a cikinsa akwai hanyar wucewa. Ka kamar estate kenan, wanda a ciki za ka shiga ka kutsa, akwai layi kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ko kuma yana da wani gini na musamman wanda ya sha bamban da sauran gine-ginen da aka saba. To gidan tururuwa kuma gida ne da yake da wani nau'i na gini na daban, ba kaman sauran gidaje ba. Har wasu daga cikin malamai suke cewa duk gidan da aka yi masa ƙira ta musamman, ƙira ta hikima, ƙira ta fasaha, to ba laifi ba ne in an kira shi sakan, saboda la'akari da yadda Allah ya kira gidan tururuwa da cewa sakan, saboda gidan tururuwa gida ne da ya sha bamban da sauran gidaje wajen fasahar yadda aka kera shi, fasahar yadda ake rarraba zaman, fasahar yadda waye zai zauna a nan, waye zai zauna a nan. Misali, sarauniya a cikinsu wacce ita ce jagora tana zama ne a can ƙasan gidan, ma'ana kamar ka ce basement kenan, can ƙasa. To a hankalce ba babba shi ya kamata ya zama a sama ba, to tururuwa da basirarta da fasahar da Allah ya mata ba haka take lissafi ba. Sarauniya wacce take mai matsayi ita ce a ƙasa. Sai yara-yara 'yan kunji-kunji, 'yan bana bakwai waɗanda yanzu aka haife su, su kuma suna tare da sarauniyar. Balagaggu ƙosassu masu ƙarfi, jarumai, sojoji, dakaru, su kuma suna sama. Me dalili? Saboda koda za a kawo farmaki su za su tare, sannan koda za a kashe su za a kashe, ba za a gangaro har a zo wajen na ƙasa da su har sarauniya. Sannan abincinsu, abincin tururuwa, duka suna tara shi ne a can ƙasan gidan, ba a sama ba. Saboda idan suka tara shi a sama, kaga ko da ruwa aka yi ko wata iska ta kaɗa, za ta cutar da abincinsu. To saboda hikimar da Allah ya ba tururuwa sai ta yi wannan. Bayan ma wannan, yadda suke gina gidan, kowane gida ko kowane ɗaki, to idan ga ɗaki a wannan level ɗin ko a wannan matakin, to ɗakin da yake ƙasan shi, shi kuma zai zama ta akasin shi ne, ba zai zama ta setin shi ba, saboda kada tururuwar wata ta faɗo a kan wata ta danne ta. To sai dai wannan makwancinta yana kallon nan, wancan yana kallon nan, so in za ta faɗo ba za ta faɗo a kan wancan ba. Duka wannan yana daga cikin sirrin da yasa aka kira gidajen tururuwa masakin. To idan ka ƙara nutso sosai za ka fahimci asalin kalmar sakan tana da alaƙa ne da natsuwa. To gidan tururuwa kuma ita a irin gini na kimiyyan da ta yi, da irin ƙira na kimiyya da ta yi, ai tana ganin ƙarshen natsuwa kenan. Saboda haka sai ya cancanta a kira shi saka masakin. Mun fahimta duka wannan. Kai kuma bawan Allah mai sauraro, abin da zai ƙara maka imani, to wai waye ilmantar da tururuwa wannan fasaha? Waye ilmantar da ita wannan kimiyyar? Dabba 'yar ƙarama wacce bata za ka ɗibi guda 100,000 a cokali, amma suka iya ira ko a kwano ko a kofi za ka ɗibi wannan adadin, amma suka iya yin wannan ƙirar da fasaha da kaza da kaza. To sai ka gane cewa lallai wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kai dan adam, duk ilimin da kake ganin an baka kaɗan ne daga cikin ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da bayi. Babu mamaki ma ilimin da muke tunƙaho da shi, wata dabba tana nan duk ta tattara ilimin da kake ganin kana da shi. Shi yasa har a fagen yaƙi da kula da sojoji ake kwaikwayon fasahar tururuwa, domin Allah ya nuna maka ajizancinka, ga wata dabba da take da wata baiwa da basirar da baka da ita. Shi yasa malamai suke cewa dabbobin da aka ambata a cikin Ƙur'ani kala-kala ne. Akwai dabbar da an ambace ta ne, duk inda ka ga sunanta an ambace ta ne a wajen yabo, saboda tana da wata baiwa. Daga cikin irin waɗannan dabbobin akwai kudan zuma, Akwai tururuwa. Duk inda aka ambace su yabo ne. Sawa'un ka fahimci yabon ko baka fahimta ba, baka da kayan aikin da zai sa ka fahimta. Akwai dabban da duk inda aka ambace ta to matsala ce, aibantawa ne da muzantawa, irin yallaɓai jaki. Kagan shi duk inda aka ambace shi a matsayin yabo. Duk inda ka ja ambace shi suka ne, sukan kukan shi, a sukan gashi ya kawo ya taro tarin karatu, kayan littattafai, amma bai san komai ba misali. Akwai dabbobin da wani waje an ambace su da yabo, wani waje an ambace su da kushewa, kamar kare, wani waje an yabe shi. Mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, kuna ilmantar da su abin da Allah ya sanar da ku. To tunda har zaka ilmantar da shi ya koya, ashe yana da basira, yana da amfani ke. Amma kuma akwai inda aka soke shi, fa mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. To haka dai wannan wata duniya ce ta ilimi a kimiyyar Qur'ani mai zaman kanta, wacce ta cancanci tattaunawa. A taƙaice abin da ya kawo mu zuwa duk wannan bayanin, sirrin zaɓen kalmar bait a wajen la tadkhulu buyutan, domin ka gane cewa ba gida kawai ake nufi ba. Karka ce to duk na shigo gate ai shikenan. A'a, in ka shigo gate in za ka yi gaba akwai buƙatar ƙara ka nema, akwai buƙatar neman ƙarin izini. Daga cikin fa'idoji masu muhimmanci a ƙarƙashin wannan ayar, idan ya kasance za ka shigo gidan mutum aka ce sai ka nemi izini, saboda kada ka gan shi a wani yanayin da bai buƙatar ka gan shi. To ashe akwai lokacin da gidanka ne za ka zo amma kana buƙatar izini din kada ka ga iyalanka a yanayin da su ba sa so ka gansu a kai. Wannan shine hikima, ko ita ce hikima da sirrin da ya sa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa idan ɗayan ku yayi tafiya to kar ya auko ma iyalansa cikin dare ba tare da sun sani ba, sai dai ya wuce masallaci ya je ya yi tasbihi har zuwa sallar asuba, bayan sallar asuba ya ƙarasa gida. Amma muna yin wannan? Wani zai ce akwai waya yanzu, eh waya ta wadatar, amma to in misali da babu fa, wata rana sai a ɗabbaka wannan, sai dai masallatan ne kuma da a kulle suke ko? To kaga da aka ce a tafi masallaci ya nuna a da su masallatan a buɗe suke saboda masu ibada. A gani mu kuma yanzu duk da an yi isha an rufe kenan, saboda daga nan sai ibadar bacci, baccin ma ibada ne ko? Don a ji ƙarfin sallar asuba. So za ka gane wannan hikima ta addini, domin matar gida ta shirya ta kintsa. Din a al'ada so da yawa ba aibu ba ne idan ya kasance mace in mijinta baya nan ta ce to gayu mu dan yi break, mu yi hutu na wani lokaci, ta dan huta. Amma idan mai gida yana nan za ta cancara ado, ta yi tsafta, ta kula da abin da ya kamata ta kula. To idan mai gida ya fado a yanayin da ita ba za ta so ta gan shi ba, ya ganta a wannan yanayin ba, kaga sai ya zama na an ɗan shi zuciyarsa ta sosu, ita ma kuma bata ji daɗi ba, sai aka nemi cewa sai ka nemi izini duk da gidanka ne. Izinin a nan sanarwa kenan. To inda za ka nemi izinin ka ce ga kanan ka taho, a ce da Allah ka bari sai gobe, ta yi laifi matar gida? Na? A ce gidana ne fa, ya za ki ce sai gobe? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum. Kar ku shiga har sai an ba ku izini. Daga cikin dalilan da yasa aka ce kar ka shiga sai an baka izini, kai yanzu ba shiga gidan kake yi dan ka ga gini ba, dan masu gidan ka zo, to ba sa nan, me yasa zaka shiga? Mun fahimta? Masu gidan ba sa nan, ji'ta lil makin wa laysa lil makan. Ka zo wajen mai wajen ne, ba dan wajen ka zo ba. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya ce zalika azka lakum. In muka lura za mu ga Allah ya ambaci azka a waɗannan ayoyin har sau biyu. Ayar da za mu zo mu ji a nan kusa a gaba, inda Allah subhanahu wataala yake magana akan kamewa Daga kalle-kalle, kallon da bai halatta ba, kallon da bai kamata ba. A ƙarshe sai Allah ya ce zalika azka lahum. Ko? Tsarki. Ashe daidai gwargwadon yadda muka kula da wannan ƙa'idar, daidai gwargwadon yadda zukatanmu za su samu natsuwa, su samu tsarki, su samu fahimtar juna da rashin saɓani. Idan ka dinga faɗawa gidajen mutane ba tare da izininsu ba, ba tare da sun kintsa ba, to zuciyarsu za ta riƙa ƙyamatar ka har ka zama daifan thaqilan alaihim, ka zama baƙo mai nauyi. Ita kuma shari'a tana son duk sanda ka shigo gidana ya kasance zuciyata cikin walwala da jin daɗi, ka zo wajena nike ina jin daɗi, ba ya zama na cikin takurawa da irin matsawa. Bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Bayan an gama bayani akan hukunce-hukuncen shiga gida, to daga nan sai aka buɗe wani sabon peji, sabon topic, amma kuma yana da alaƙa dai da ayan da suka gabata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul lil mu'minin. Na'am. Okay, laysa alaikum, afwan, laysa alaikum junah.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kafin wancan ayan da nake magana akai, laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Ba laifi ba ne ku shiga gidan da babu mutane a ciki, wanda a cikin gidan nan akwai kayanku, akwai ajiyarku da kuka aje a gidan, ba laifi ba ne ku shiga. Yanzu wannan togaciya ne, an keɓe wani yanayi ne daga wancan yanayin na farko. An ce da kar ka shiga duk wani gidan da ba gidanka ba har sai ka nemi izini. To gidan da ba a zama a ciki fa, Gidajen kan hanya da duk wanda zai zo wucewa ne ya yada zango ya shiga ya gaba, kaga ashe baka buƙatar izini saboda gida ne na gama gari, na kowa ne. Mun fahimta? Ghairu maskunatin, ghairu maskunatin, gidan da ba ghairu ma'ahula, babu mutane, ba iyalai a gidan. Saboda a daidai wannan lokacin babu wata alfarmar da zaka keta din ka shiga. Dama ko ka zo na zo ne a gidan kowa zuwa yau. Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah subhanahu wata'ala masanin abin da kuke bayyanawa ne da abin da kuke boyewa. Me yasa aka rufe wannan ayar da wannan lafazin? Domin a nuna maka cewa abin da ka bayyana ko ka ɓoye a cikin zuciyarka wanda ya sa ka ziyarci mutum, ko da ka mai sallama, in akwai mummunan nufi a zuciyarka to Allah ya sani. In ka zo gidan shi ne domin leƙen asiri dai Allah ya sani. In ka zo ne domin ka naɗi rahoto ka je ka baza, ka ce ka je gidan wane, ai ga yadda gidan wane yake kaza kaza kaza, ka ci masa mutunci bayan ya amince maka, ya baka dama ka shiga gidan shi, amma sai ka naɗe labarai na sirri wanda baya so sai ka je ka faɗa. To Allah ya ce ya san abin da yake cikin zuciyarku, wanda kuke ɓoyewa ko wanda kuke bayyana. Na'am.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buɗe mana wata sabuwar magana mai matuƙar muhimmanci a cikin ayoyi guda biyu, waɗanda a cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wata sabuwar ladabtar ko ya koyar da mu wani ladabi sabo, mazanmu da matanmu. Ladabin nan yana da alaƙa ne da idanuwanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da cewa mu kama ganinmu daga duk abin da ya haramta, saboda ganin nan shi yake haifar da matsala a cikin al'umma da zamantakewarmu idan ya kasance muna ɗaura gananenmu ko ganinmu akan abin da bai halatta ba. To me yasa Allah subhanahu wa ta'ala, ko meye dalili, wallahu alam, na ambatan maganar gani a nan bayan an gama magana akan izinin shiga gida? Dalilin ina jin a bayyane yake. Kamar kai ne yanzu aka baka izinin ka shigo gidan, to ka shigo ka zauna, nan da nan sai aka tarbiyyantar da kai cewa ba ana nufin ka saki ganinka ba ne, to kullil mu'minina yaghuddu min absari. Mun fahimta? Saboda ai zaka shigo gidan yanzu an baka izini, kana da daman ka kalli komai. To sai aka tarbiyyantar da kai cewa ba ana son ka saki idanka ne kawai sakaka komai kai ta kallo kana ta naɗan komai ba. Kaga akwai alaka ta kai tsaye. Allah subhanahu wata'ala ya ce kullil mu'minina, ya Muhammadu ka ce da muminai mabiyanka waɗanda suka gasgata manzancinka suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, ka ce da su yaghuddu min absarihim, su kame ganinsu, su kula da ganinsu, su yi ƙasa-ƙasa da ganinsu, su yunƙe ganinsu, kada su riƙa sakin ganin idansu suna kallon komai wanda Allah ya haramta. Wa yahfazu furujahum, sannan su kiyaye al'auransu, farjinsu kenan. Wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Allah subhanahu wataala ya ce wannan ita ce hanyar tsarkin zuci, tsarkin ɗabi'a gare su. Wallahu khabirun bima yasna'un. Amma da wanda zai saki idan shi dan Allah, da wanda zai yi yana kallo ta gefe-gefe, yana harara ta gefe, duka Allah masanin abin da suke yi. Na'am, inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah subhanahu wata'ala masanin abin da suke aikatawa ne. Sai Allah ya amfani da lafazin yasna'un, bai ce yaf'alun ba, saboda lafazin yasna'un yana fa'idantar da yin wani abu da ta hanyar hikima da ƙwarewa da sirri, kana ganin kamar ba a ganin ka, to Allah masanin abin da kake aikatawa. Idan muka duba za mu ga Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar ya ambaci koyar da mu tarbiyyar ido, sai kuma immediately bayan magana akan gani Sai Allah subhanahu wataala ya ce kuma sannan su kiyaye al'auransu. Ba kwa ganin wannan yana tabbatar da cewa akwai alaƙa tsakanin ido da al'aura kenan? Mecece alaƙa? Ma'ana idan mutum ya yadda ya saki idon shi ya kallo komai, ya hango komai, ya kalli komai, to wannan wata hanya ce da shaiɗan zai yi amfani da ita wajen fisgarsa ya faɗa zinace-zinace. To domin a toshe ƙofar, to kar ma a kalla a matakin farko, domin a samu natsuwa. Kuma malamai masu hikima irin su Ibn al-Qayyim, su al-Imam al-Qurtubi, duka an ruwaito da sun ambaci cewa al-ainu ra'idul qalb, ko al-ain akbaru manfadhin ila al-qalb. Idan kana neman hanya ta kai tsaye da zaka kutsa ka isa idan, ka isa zuciyar mutum, to daga cikin hanyoyi mafi sauƙi shine ido. Duk abin da ido ya hararo, ya hango, ya nade, to zuciya takan yi saurin karɓan shi ya mata tasiri. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mu kame daga kallon abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Abu na biyu mai muhimmanci a ƙarƙashin wannan ayar kafin mu je aya ta gaba shine abin da aka hana mu gani a nan kala biyu ne. Gani idan mun shiga gidajen waɗanda muke ziyarta, to mu kiyaye kallonmu. Gani na biyu da aka haramta mana ko aka hana mu, ganin da za ka yi a gari kana kan hanya, ko wanda yake da alaƙa da mata kenan, ko kuma a waya ne, ko a TV ne, ko wani fim ne, ko menene, duka duk abin da Allah ya haramta, duk matar da ba a halatta ka kalle ta ba a wani yanayin da Allah ya halatta ba, to kallanta a wannan yanayin haramun ne. Kuma sai ka tuno da cewa idanka wata rana zai ba da shaida akan abin da ka kalla. Kala biyu ke. Idan muka ɗauki muka faro da na farko, abin da ya shafi idan ka shiga gidan mutum, to alfarman mutum a gidan shi kala biyu ce. Akwai alfarman mutanen gidan shi da suke zaune a gida, iyalan shi kenan. To ya zama na kai mai kamewa ne daga kalle-kallensu. Sannan kuma akwai alfarman wajen inda misali shi mai gida ko kuma masu gidan ba sa so a gani ko a shiga, shi ma sai ka kula da wannan. To shin wannan yana da alaƙa da open space, ma'ana ko inda yake a buɗe, misali ina falo in kalli kujeru in ka, wannan bai daga ciki. Saboda dama ai yawancin falo ana shirya shi ne domin riya, amma riya wacce ta halatta ko? Ma'ana domin a ɗan burge wanda zai zo ya ji natsuwa. So din in ka kalla ka ce kai amma falon nan yayi kyau kaza, ka ga ba kai laifi ba. Amma wuce nan shine a laifi. Kuma a sunnance ma ko a tarihance akwai abin da yake tabbatar da in ka ɗaga kai ma ka ɗan kalli wani abu in dai inda ya kamata ne ba kai laifi ba. Mu tuno da kissar Umar radiyallahu anhu lokacin da aka ɗan samu matsala ko rashin jituwa daga matan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah sallallahu alaihi, in kuna tunawa, yayi alwashin cewa ya ƙaurace musu na wata ɗaya ko? Ai a cikin kissar Umar radiyallahu anhu ya ɗan samu shi ma saɓani da matarsa, sai ta ɗan mayar masa da magana. Da ta mayar masa da magana sai ta ce, ah, yanzu ni ne za ki mayar ma magana? Sai ta ce, ah, to kai Umar, kai kuma to wanda ya fi kama ana mayar masa da magana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, me kike nufi? Ha, to matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sukan mayar masa da magana. Kafin mu ci gaba, akwai wani abu mai muhimmanci a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu sani. Ka bambance tsakanin annabiyu annabi da annabi azzauj, annabi attajir, annabi almuallim, annabi kaza da makamantansu. Annabi azzauj, annabi ne amma miji. To shi ma akwai abubuwan da suke faruwa na mu'amala na yau da kullum saboda mutum ne shi ma. Akwai annabiyu attajir, Misali, in ka ce annabi attajir, ma'ana annabi ɗan kasuwa mai kasuwanci, to ba zai zama tun da shi annabi ne mai son alkhairi kawai ya ce to shi ba riba a cikin kasuwancinsa, kawai ku riƙa kwashewa ba. A'a, attajiri ne, saboda haka kasancewar shi annabi yana son ku da alkhairi ba zai hukunta cewa ya ce shi ba riba a kasuwancinsa ba. Dole kai la'akari da cewa duk inda ɗan kasuwa yake neman riba yake, saboda haka annabi yanzu yana kasuwanci, shi ma riba yake nema. Mun fahimta? Akwai annabi almuallim, annabi yanzu a matsayinsa na mai koyarwa. To akwai wasu siffofi na wanda mai koyarwa yake siffantuwa da su, shi ma za ka gan shi a haka. To a matsayinsa na annabi azzauj, annabi amma mai gida ko miji, to definitely ko shakka babu akwai abubuwan da za su riƙa faruwa tsakaninsa da matansa, saboda shi mutum ne, su ma mutane. To amma bambancinsa da sauran mutane yadda ake handling ko ake samar da maganin matsala idan ta faru. A taƙaice sai matar Umar ta ce, ah, to annabi ma sallama ana kaza. Sai ta ce, sai ya ce mata, da gaske yanzu matan annabi sallama suna mayar masa da magana? Sai ya ce, to ai bari in je gidan, tunda yar shi tana gidan, Hafsa kenan. Sai ya zo ya same ta ya ce, Hafsa, ce na'am baba. To da matarsa ta faɗa masa cewa ai matan annabi ma suna mayarsa da magana, sai ya ce har da ‘yarka ma ai sukan ɗan mai da magana. Sai ya ce ai ko ta shiga uku ta lalace in dai tana mayar ma annabi sassan da magana. Kaga yanzu bai bambance tsakanin annabi da kuma rayuwarsa ta aure, yana kallon annabi a matsayin wanda aka aiko ne. To da ya zo sai ya samu Hafsa ya ce, na ji labarin cewa kuna ɗan saɓani da annabi sallallahu alaihi wai har wata ta ƙaurace masa a ce da gaske ne? Ta ce ajal, da gaske ne. Sai ya ce, ba kwa jin tsoron Allah ya fushi da fushin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To dama a daidai wannan lokacin shine lokacin da kissar ƙauracewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta faru tsakanin sa da matansa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam a inda yake zaune a wani ɗaki. Da ya shiga sai yake cewa, ya Rasulallahi, a tsallakta nisa'a, ka saki matanka ne? Sai ya ce ban sake su ba. Sai Umar ya samu natsuwa, kaga ƴaƴansu kenan ba a sake su. Sai ya ce, ya Rasulallah, kar ka manta matan muhajirai wanda suka zo daga Maka, mazansu a garin Maka suna da control a kansu, ma'ana mazan ne ke jagoranci, amma a Madina mata suna da sakewa, kamar ma'ana mata sukan ɗan iya juya gida. To matan mai da suka zo daga garin Maka, da suka zo suka cakuɗi da matan Madina, sai suka tasiranci da ɗabi'unsu, su ma sai ya zama na suna ɗan da ta cewa a gida. Kaga wannan yake nuna tasirin cakuɗeɗeniya. Yanzu mai Umar yake ƙoƙarin yi, yana ƙoƙarin neman ma 'ya'yansu hanzari da uzuri. Sai Umar radiyallahu anhu sai yake faɗa ma manzo Allah sallama ga abin da ya faru tsakaninsa da matarsa, ga abin da ya faru tsakaninsa da Hafsa. To a daidai nan sai Umar sai yake cewa sai na ɗaga kai, shine a shahid na wannan kissa. Sai na ɗaga kai na kalli ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, falam ara fihi ma yaruddul basar. Umar ya ce wallahi da na kaina na kalli saman gidan Annabi da lunguna, sai ban ga wani abin da ido zai ji daɗin gani na kayan alatu. Sai ce ghaira uhaban thalatha, sai wasu ‘yan fatoci da aka ɗan rataye guda uku. Ɗakin wane? Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Din ka gane ashe darajarka a wajen Allah ba girman ɗakinka ba ne, ba kayan alatin da ka zuba a ɗaki ba ne, ba jere ko kujeru da aka yi oda ba ne, duk ba wannan ba ne. Eh, wannan suna da kyau, ni'ima ce daga Allah, amma ba wannan ne ma'aunin ba. Yanzu ga wanda yake maɓuɓɓugar haske, wanda ya sadar da alkhairi ga duniya gaba ɗaya, amma kalli ɗakinsa. To a daidai wannan lokacin sai Umar ya ce, ya Rasulullahi, a ɗan mana addu'a mai jama'a su samu yalwa mana, Allah ya yalwata mana ai kuɗi domin ai maka hidima. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, Umar, yanzu abin da kake tunani kenan? Misali, Irin wannan tunanin ya ce ai waɗanda kaga suna fantama wancan, suna miƙe ƙafa, kafirai wanda ba su imani ba, ai alkhairin lahira ne, rabansu ne na lahira ake ba su a duniya, kai kuma mu mu bari ma haɗu da shi a can. A taƙaice, a shahid na wannan kissar, Umar ai ya ɗaga kai ya ta kallon saman gida, ya kalli nan, ya kalli nan. Da wannan malamai suka ce idan waje ne buɗaɗɗe ba laifi ba ne in ka kalli gabas, ka kalli yamma, in dai akwai aminci. Kuma amma kuma bugu da ƙari ya kamata mu tuno cewa waye mai wannan kallon? Umar ne, gidan ƴarsa. So kaga gida ne da zaka iya cewa gidan shi. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, Allah ya ce su kame ganinsu, sai aka yi amfani da min, wani ɓangare na idanuwansu. Ashe a ce kar ka kalli komai abu ne da ba zai yiwu ba, saboda inda Allah ya ce mu kama ganinmu daga kallon komai, to har ‘yan uwanka mata ma sun shiga, har matarka ma ta shiga. Amma sai aka ce min absarihim, wani ɓangare na idan. Ashe akwai wani ɓangaren da ya halatta ka kalla ke. To me ya gubbu? Al-ghab shine al-khafd, ka ƙasa da idanka, ka kauda kanka, ko kuma gashi kana kallon ɓangaren da mace take ko wanda baka so ka ganin, amma kuma idanka na ƙasa. Wannan shi ake kira ghaddul basar. Kamar yadda mai hikima yake cewa wa aghuddu tarfi in badat li jarati hatta yuwari jarati ma'waha. Yace idan na ga makociyata ta fito, to ina kauda kaina, ina dukar da idona har sai makociyata ta shige gidanta, bana binta da kallo, bana kallanta. Wannan shine halin girma, shine abin da ya kamata. Yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Sai aka ambaci kare ido da kare al'aura. Wasu daga cikin malamai suke cewa duk inda ka ji a ƙur'ani Allah ya ambaci kare al'aura, ana nufin kar mutum ya yi zina ne, banda wannan ayar. Nan ana nufin alistitar ne ma, a'a, ƙoƙarin rufe al'aura kada ma wani ya gani, kafin ma a je matakin abin da ya shafi zina. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mu ambata a nan shine kowa a cikinmu, ‘yan uwa, ya gane cewa wannan saƙon Allah ya ambace shi, ya haɗa shi da lafazin imani. Ƙullil mu'minina, ka ce ma masu imani. Saƙon a nan shine ashe daidai gwargwadon imanin mutum, daidai gwargwadon yadda zai kare al'aurarsa. Daidai gwargwadon imanin mutum, daidai gwargwadon yadda zai kare ganinsa. Idan mutum ya shiga ɗaki shi kaɗai ya dinga kallace-kallace waɗanda ba su halatta ba, su kamata ba, wannan yana nuna yana da raunin imani kenan. Saboda imanin shi bai tuno masa da cewa duk inda yake Allah yana hango shi, yana kallonsa ba. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. Mai hikima yake cewa in ka keɓance a wani wajen da ba wanda yake kallon ka, to kar ka ɗauka kai kaɗai ne, ka tuno da cewa Allah yana ganin ka. Kuma babu lokacin da al'umma take buƙatar irin fashin baƙi akan hukunce-hukunce da hikimomi na waɗannan ayoyi kamar wannan zamanin. Lokacin da tashoshi yasassu, tashoshin banza suka yi yawa, kuma gashi nan muna juyawa a gidajenmu. Lokacin da shafuffuka na sada zumunta masu matsala suka yi yawa, to kaga a daidai wannan zamanin, a daidai wannan lokacin, kana buƙatar ka ƙara kame idanuwanka, ka ƙara samar ma zuciyarka da tsarki, tunda mun ambaci cewa ƙofa ce da take isa zuwa zuciya, ido kenan. To ka kare ganinka domin zuciyarka ta samu tsarki, domin ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Akwai wasu abubuwa masu muhimmancin gaske waɗanda mai kama idon shi yake cin gajiyarsu, ko kuma Allah yake ma mutum arziki da su. Duk wanda yake kama idon shi, mana yake kamewa daga ganin abin da Allah ya haramta, to akwai wasu ni'imomin da Allah yake masa kyauta masu tsada, waɗanda suna da yawa.
Saboda yanayin lokaci, bari mu bari sai zuwa majalisi na gaba sai mu ambaci ko da biyar daga ciki, waɗanda duk wanda yake practicing ko yake ƙoƙarin kama ganinsa sai ya ga wannan abun a rayuwarsa, natsuwa da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da haskakuwa da waɗannan taujihat ko kuma nasihohi da Allah subhanahu wata'ala yake mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mana mutuncinmu da ganinmu akan kallon abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka yi na saƙo ta hanyar gani ko ta hanyar magana ko ta hanyar ƙafa ko ta hanyar hannu, ya Allah kai mana gafara ka kankare mana dukkan zunubanmu. Ya Allah, muna roƙonka duk wata albarkar da ake saukarwa a wannan wata mai albarka da wannan yini mai albarka, Allah ka azurta mu. ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ويوم يقوم الأشهاد من الناجين، وارزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ka haɗa mu a aljannar firdausi gaba ɗaya. Ya Allah, kowa daga cikinmu yana da wata buƙata ta musamman a wajenka. Ya Allah, mun yi imani da cewa kai ne mai komai da kowa. Ya Allah, abin da ka so shi yake faruwa. Kai ne marikin sammai da ƙasai, kai ne mai ba iska umarni ta kaɗa, kai ne mai ba ganye dama ya tsinko busasshe da ɗanye. Ya Allah, kai ne masanin nauyin duwatsu, kai ne masanin adadin ƙwayan ƙasa, kai ne masanin adadin ƙwayan ruwa lokacin da yake sauka. Ya Allah, muna ɗaga tsananin buƙatunmu da ƙaunar rahamarka da jin ƙanka zuwa gare ka, ya Allah. Ya Allah, ka biya ma kowa daga cikin mu buƙatunsa. Ya Allah, ka yaye ma kowa daga cikin mu damuwarsa. Ya Allah, muna roƙonka ka raya mu rayuwa mai albarka, in ka tashi karɓar rayuwar mu ka karɓe mu a hali mafi kyau. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, ka saka musu da alkhairi akan tarbiyyar da suka yi mana, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin su ka lulluɓe su da rahamarka, waɗanda suke da rai kuma ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, ka kare mu da mu da zuri'ar mu daga bin tafarkin shaiɗan, ya Allah. Ya Allah, ka haskaka zukatanmu da zukatan ƴaƴanmu da iyalanmu gaba ɗaya da hasken imani, ka ba mu ikon rayuwa a cikin tauhidi har mu koma gare ka. Ka azurta ‘ya'yanmu da tabbatuwa akan tafarkin gaskiya da riko da sallah. Ya Allah, ka kare mana mutuncinsu. Ya Allah, ka kare mana mutuncinsu. Ya Allah, ka kare mana mutuncinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu ƙanana da manya. Ya Allah, ka kare mu daga azabar jahannama. Ya Allah, ka azurta mu da aljanna. Ya Allah, ka azurta mu da firdausi. Ya Allah, ka azurta mu da aljannar firdausi. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka amintar da mu a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, tashin hankali da damuwa yana ƙaruwa a ɓangarori na wannan ƙasar tamu. Ya Allah, muna roƙonka don tausayinka da rahamarka ka amintar da mu. Ya Allah, masu neman tayar da hankali a wannan ƙasa tamu kai mana maganinsu. Ya Allah, ka shiryar da su, kai riƙo da hannayensu zuwa abin da yake daidai. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, kai ka fi sanin abin da ya suka fi cancantarsa. Ya Allah, muna roƙonka ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a kan hanyoyinmu, ka amintar da mu a wajajen ayyukanmu. Ya Allah, ka kare mu daga zaluncin azzalumai da makircin makirai da muguntan masu mugunta da ƙetan masu ƙeta da tsafin matsafa da kulle-kullen masu kulle-kulle. Ya Allah, ka makantar da idanun mugaye a kanmu. Ya Allah, kar ka ba wani dama a kanmu. Ya Allah, kar ka ba wani mugu dama a kanmu. Ya Allah, jagororinmu a ƙasa da wannan jiha gaba ɗaya, Allah ka haskaka musu hanyar da za su jagoranci al'umma irin jagorancin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah, kai riko da hannayensu zuwa abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah, ka fuskantar da tunaninsu zuwa abin da zai faranta ma al'umma rai, ka kare su daga kurakurai waɗanda za su kai al'umma cikin damuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓa mana azuminmu da sallolinmu da ibadojinmu da addu'o'inmu, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka.